Uwar munafuki iya munafunci da gulma, masu sana'ar sa ido ba su da abin yi sai zaman gulma da munafunci. Ni na fi munafiki iya munafunci da kisisi ne da gulma, mu zuba mu ga wanda zai yi nasara. To kwana biyu a tsakani, gobe tana zaune a tsakar gida tana shan iska, maƙociyarsu ta shigo gidan, Hajiya Binta. Ta yi sallama, gobe ta ce, "A Hajiya ce, sanda zuwa, mara balale." Ta ba ta kujera ta zauna. Hajiya Binta ta ce, "Ina kwana?" Gogo ta amsa, "Lafiya lau, ya yara da abokiyar zaman naki?" Hajiya ta ce, "Kowa lafiya." Hajiya Binta ta ce, "To da farko dai gogo, abin da ya kawo da daraja da sanin haƙƙin makotaka. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ka girmama maƙocinka, don da wani yana cin gadon wani, to da maƙoci shi zai fara cin gadon maƙocinsa. Kuma dai gogo muna tare shekara da shekaru, muna zaune waje ɗaya tare, dole an zama 'yan uwan juna. Idan ka ga wani abu da zai cutar, yana da kyau ka sanar da mutum, domin rayuwar nan ta yanzu da ta lalace, kuma dai musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma ɗa na kowa ne, duk inda ka gan shi, tunda duk tushen mu ɗaya, ‘'ya'yan Annabi Adamu ne da Hawwa'u." Gogo ta ce, "Haka ne, wani abu ne ya faru da kike ta wannan dogon sharhi haka?" Ta ce, "To gaskiya ba wani abu ne illa zancen ku da ake ta yi a unguwa, yana da kyau kuma ki bincike ta don sanin gaskiyar lamari." Gogo ta ce, "Dakata, dakata, me zan bincika ne, wa kuma zan bincikan? Yana da kyau ka gaya min, ba sai kin tsaya kwane-kwane ba." Ta ce, "To maganar gaskiya, ana ta gulmar jikaki Mairo kan cewa ciki ne da ita." Gogo ta ɗora hannu aka, "La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ke Hajiya Binta, ki ji tsoron Allah, dama ba zaman gaskiya kuke yi da ni ba, zama ne na cin amana da tozarci. Jikatawa za ku laƙaba wannan sharrin, to in Allah ya yarda ba zan gani a kaina ba, sai dai ku kan ‘'ya'yanku, kuma ki tashi ki fice min daga gida, munafuka algunguma." Hajiya Binta ta ce, "Ki yi haƙuri, ba abin da ya kawo ni mai kenan ba, na so a ce kin bani haɗin kai domin mu tuhume ta mu ji cewar waye mata don mu san matakin ɗauka a kai. Ai ɗana kowa ne, ba sai mai shi jaraba da ƙaddara kuwa ba ta wuce kan." Sai ku ta ce, "Tashi, tashi ki fita, kya ga ƙaddara a kanki, baƙar ƙaddara." Tsan Hajiya Binta ta miƙe, ta sa hannu ta ɗebi takalmanta ta gyara ta saka, ta gyara ya mayafinta, ta ce, "To gogo, Allah ya ba mu alheri, Allah ya huci zuciyarki." Ta kama hanya ta fice. Gogo ta yi ta faman faɗa kamar ta ari baki, bakinta yana kumfa yana komai. Mairo tana daga ɗaki tana jin su tana kuka, tana tausayawa kanta, tana tausayawa kakarta da ta fito ciki akan gaskiyarta take ƙoƙarin kare mata mutuncinta, alhali ta san abin da jama'a suke faɗa suna hasashe gaskiya ne. Ta ci gaba da tasbihinta, "Allah, Allah, kai kake mai sanin gaskiyar lamarin nan, Allah kai za ka kuɓutar da Da safe gwaggo bata iya suyar ƙosai ba, ta ɗauki inda ta yi musu bayanin cewa tana so ta sani jikarta tana da ciki ko babu. Aka tura su lab inda za su je a auna fitsarinta. A wajen gwajin fitsarin, mai bata sakamakon yana kiran suna yana bawa mutane sakamakonsu, ya kira sunan mu. Sai gugu ta miƙe ta karɓo tana tambayarsa, "Malam, da cikin?" Cikin gatse ya ce mata babu. Ta ce, "Habba, yawwa, ni na san shari ne ake son ƙaƙaba miki." Tun daga kan hanya ta fara nuna waɗanda ta sani, "Kun ga jikata ba ta da komai, shari ake so a ƙaƙaba mata." Kowa ya ga sakamakon, idan ya iya boko sai dai kawai ya kalle ta, wanda bai iya bokon ba kuwa ya gama dube-dubensa ya bata. Tana zuwa gidan su Hajiya Binta ta shiga, ta ce, "To ga dai takarda, na je an yi wa ‘yata gwajin fitsari, likita ya tabbatar min da bata da ciki, fatanki na tsiya ya koma kanki." Hajiya Binta ta karɓi takarda ta duba, ta kalli gwaggo cikin tausayawa, ta ce, "To likitan bai gaya miki gaskiya ba, domin dai ya tabbatar da cikin Mairo, gashi nan sun ce sakamakon ya nuna akwai.
Sai Gwaggo ta fisge takardar ta ce, "To na yadda nan duniya ba mu da maƙiyar da ta wuce ki Binta. Allah ba zai taɓa nuna mana irin wannan jarabar da kike jawo mana jafa'inta ba." Ta fice daga gidan tana tunanin wace irin ƙiyayya ce ta ƙullu a tsakaninsu da Hajiya Binta haka, har take ƙoƙarin goga musu wannan bala'in haka. A iya saninta da Hajiya Binta mutuniyar kirki ce, domin ta sha taimaka musu ta ɓangaren abubuwa da dama. A da ta ɗauke ta a matsayin masoyiyarsu, yanzu kuwa ta gano ashe duk abin yaudara ce, sharri take nema da su. Abu fa ya burin ƙasa, ciki fitowa dai yake yi sosai, tunda har ya kai watanni 7. Amma har wannan lokaci Goggo ta kasa yarda cewa jikarta da gaske ciki ne da ita. Goggon ta fita unguwa, tana zaune a tsakar gida, ƙamshin man shanu cika mata hanci, ana soyawa ne a gidan Hajiya Binta da yake katangar su ɗaya. Mairo ta shiga ɗaki, ta hau kan katifa ta lulluɓe ta kudundune, amma ina, wannan ƙamshin na man shanu bai batta ba. Sai ta leƙo ƙofar gida, sai ta ga ƙaramar 'yar Hajiya ɗin wacce bata fi shekara 5 ba, ta kira ta, "Muhibba." Muhibba ta zo da ɗan gudunta, ta ce, "Gani." Mairo ta ce, "Je ki wajen Hajiyarki, ki ce don Allah ta ɗan san min man shanu." Muhibba ta yi gidan a guje, ta samu Hajiya a kicin tana malmala tuwo, tana sawa a leda tana jirewa a flask. Muhibba ta ce, "Hajiya, Mairo ta ce don Allah ki ɗan san mata man shanu." Ta ce, "A ina kika ga Mairon?" Leƙowa ta yi ta yi kira na, ta ce na zo na gaya miki. Ta ce, "To ina gwaggon nata?" Muhibba ta ce, "Ai ta tafi unguwa tun ɗazu." Tausayin Mairo ya kama Hajiya, domin ita dai ta san a da Mairo natsatsiyar yarinya ce mai gudun wulaƙanci, don haka ma ba ta da kwaɗayi. Tun ya ja hankalinta haka har ta je aka yi mata wannan al'amari haka. Ta sami ɗan ƙaramin kwano ta saka mata malmalar tuwo ɗaya, ta zuba mata miyar kuɓewa da ta ji man shanu da nama, ta ce da Muhibba, "Maza ki kai mata." Har Muhibba ta tafi, Hajiya ta kira ta, ta ƙulla mata yajin daddawa a leda, ta ɗora mata a kan kwano. Muhibba ta fita, ta yi sallama gidan Gwaggo, mai ta amsa mata, ta shiga ɗaki ta same ta, ta ba ta kwanon, "Gashi in ji Hajiya." "To Muhibba, ke da na ce miki man shanu kika karɓo min abinci?" Mairo ta buɗe kwano, ya buge ta, ta lumshe ido. Sai ta kama cin tuwon. Daɗi ya ratsa ta, ta ce, "Muhibba, na gode, albarka." Ta fito ta siɗe kwano, tashi ta wanke kwanon, ta ba wa Muhibba, ta ce, "Muhibba, ki ce wa Hajiya na gode sosai, Allah ya yi ci don albarka." Kwano, wasa ta yi gida a guje tana gaya wa Hajiya abin da Mairo ta ce. Mairo ya ƙara kama ta har da share hawaye. Ta ɗebi kayanta da na Gwaggo ta haɗa ta wanke su, tana ɗauraya Gwaggo ta yi sallama. Mairo ta amsa mata sallama tare da yi mata sannu da zuwa. Gwaggo ta ce, "Yauwa Mairo, sanninki, duk wannan wankin kika yi, lalle kin wanku, amma a haka matsiyatan mutane suke bin ki da sharri wai ciki ne. Da kina da ciki, ki iya wannan aikin wahalar na wanki. Mutane kenan, kai kana ta kanka, baka damu da kowa ba, kai kuwa su damu da kai." Da Mairo bata ce komai ba, ta gama shanyarta ta ɗoro alwala ta shiga ɗaki. Sai ta yi sallama daga sallah ta yi addu'o'inta, sannan ta ɗaga hannu sama tana kuka. "Allah, Allah, kai ne Allah, Allah, kai kake jarabtar bawanka da irin jarabawar da ka so. Allah ka bani ikon canye jarabawarka. Allah ka fitar da kakata halin da nake ciki. Allah ka ba ta haƙuri da dangana kamar yadda ka saka mu." Ta gama addu'a ta shafa. Gwaggo ta kwala mata kira, "Zo ki ɗau abinci ki ci." Ta ce, "Gwaggo, na ƙoshi." Ta ce, "Ke ‘yan nan, me kika ci? Ki saki ranki da zuciyarki, kada ki sa zancen mahassadan nan namu ya dame ki. Allah zai saka mana, ɗauki abinci ki je ki ci." Ta ɗauko abincin ta dawo ɗakinta. Mairo ta yi tagumi tana jin tausayin kanta, tana tausaya wa kakarta. Koya Gwaggo za ta ji ran da ta ga ta sumɓulo ɗa ko ‘yar? Ta fashe da kuka. Sai Sai ta mai isata sannan ta yi shiru don kanta ta haƙura. Washe gari bayan sun dawo daga wajen ƙosai, Gogo ta shirya ta fita unguwa. Muhibba ta shigo ta ce, "Mairo, sai ke kaɗai?" Ta ce, "Ni kaɗai ce Muhibba, Gogo ta tafi unguwa, zo ki taya ni hira." Ta ce, "To bari na je na gaya wa Hajiya aikenta sai na dawo." Ta ce, "To yi maza, ina jiran ki." Muhibba tana shiga ta ce wa Hajiya, "Ai Goggo ba ta nan." Hajiya ta ɗauki mayafinta ta fito ta shiga gidan Goggo ta yi sallama. Mairo ta amsa mata sallama cike da jin kunya, ta ba ta kujera ta zauna. Mairo ta risina ta gaishe ta. Hajiya ta ce, "Mairo, na zo ne a matsayina na sanin darajar ɗa, tunda ni ma ina da su. Ki gaya min gaskiya, ciki ne a jikinki ko ba shi ba ne?" Ta kama goge hawaye ta ce, "Shi ne, don ina jin motsi kuma kullum girma yake yi." Hajiya ta sa salati ta ce, "Garin ya Mairo, ki da nake ganin ki yarinya mai hankali da natsuwa, eh? Ya aka yi har kika bari namiji ya yaudare ki yi miki ciki? Waye ya yi miki? Ki gaya min, kada ki ɓoye min don a san matakin ɗauka." Cikin kuka Mairo ta ce, "Hajiya, ta yaya ake ɗaukar ciki?" Hajiya ta ce, "Wace irin magana ce wannan? Baki san yadda ake ɗauka ba? Ya aka yi har ke kika ɗauka?" Ta ce, "Hajiya, an ce sai namiji ya shiga jikin mace ya amfani da ita sannan take samun ciki ko?" Hajiya ta ce, "Mhm." Mairo ta ce, "To wallahi Hajiya, na rantse da tsarkin mulkin Allah, iya sani na babu wani ɗa namiji da ya taɓa saduwa da ni. Ban san ta yaya wannan ciki ya shiga jikina ba, domin ni dai ban taɓa zina ba." To masu sauraro, anan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Jarabar Rayuwa wanda Khadija Salisu Sharif ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai mun ga sakonninku a kan lambar waya 0.